Shine zargin an bi hanyar Sokoto ana keta Alƙur'ani ana jefarwa a gefen hanya domin a fusata Allah don a ci zaɓe, amma malamai sun yi shiru ba su ce komai ba. To mu muna son mai girma gwamna ya sani cewar ita wannan magana babu wani malami a wannan jiha ta Zamfara, musamman ma waɗanda suka ziyarce shi a ranar, da ya taɓa jin wannan labari ko ya gani na cewa gashi an yi wannan abu. Wannan labari ya fi kama da labarin sha'anin 'yan siyasa ko kuma ƙanzon kurege a wurinmu, domin babu wani tabbaci da ya tabbatar da wannan wanda malamai suka sani, kuma da Allah ya sa an sani da kau an yi magana akan wannan. Yana da kyau mai girma gwamna ya sani cewa duk yadda yake nufin malamai sun lalace, ba za a taɓa Alƙur'ani ba su yi shiru su ƙyale ba tare da sun yi magana ba akan wannan. Lalacewa ta wuce wuri idan har ya zama malami za a yi ma Alƙur'ani irin wannan wulaƙanci, amma kuma ya kasa yin magana. Da wannan abu wato faruwar shi ta bayyana ga da wannan abin faruwarsa ta bayyana ga malamai, da lallai kuwa an ji malamai sun yi magana kamar yadda duk wanda a Zamfara ya ji muryan malamai a lokacin da aka jefa wannan Alƙur'ani da kuma shari'ar da ake gabatarwa. Kuma wato a taƙaice gwamna ya zargi malamai da rashin amana, da rashin gaskiya, da rashin faɗin gaskiya. To idan malamai su ne suka koma haka a faɗin jiha gaba ɗaya, to 'yan siyasa su ne masu gaskiya kenan da amana da faɗin gaskiyar. To idan har hakan ta kasance, menene alƙiblar duk al'umma da al'umma su malamansu suka zama haka? Babu shakka a duk al'ummar da suka wulaƙanta malamansu, wato ya zama malaman addini sun zama wulaƙantattu, sun ka zama kuma abin tozartawa, kuma muna ganin wannan al'umma ta gama tashi aiki. Don haka ya kamata a ce girma da Allah mai girma da haka ya ba malamai ya kasance abu ne wanda za a riƙe domin kyautatawa da inganta addinin al'umma baki ɗaya. Me yasa gwamna bai taɓa gaya wa 'yan siyasa da 'yan bokon da ke cikin gwamnati tare da shi ba maganganu irin waɗannan? Ko ko dai ana nuhin babu wanda an maɓannaci sai malami, ko kuma duk wanda zai yi ɓanna a jihar Zamfara malami ne ya ce ya yi wannan? Ya kamata a duba irin wannan. Babu shakka irin wannan zargi ne da muke ganin cewa zargi ne maras tushe, mara makama, wanda ya kamata a nemi yahiyar malamai akan wannan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله خير خلق الله أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato wannan zama wannan ƙungiya Mimbarin Sunna ta yi shi ne domin iyar da saƙonni dangane da zarge-zarge da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi ma malamai a lokacin da aka ziyarce shi. Ni mai wannan magana, Aliyu Muhammad Sani Jangebe, ba memba ba ne a majalisar malamai ta gwamnati UCC, wadda mafi yawan zarge-zargen a kanta ne. Sannan kuma ba ɗaya daga cikin limaman da ake raba ma zakka ba ne a cikin limaman da aka raba ma zakka a garin Gusau waɗanda aka zarga. Amma dai kasancewa ta shugaban kwamitin sha'anin shari'a a majalisar malamai, kuma shugaban wannan mimbari, kuma shugaban majalisar ƙoli na ɗabbaka shari'ar musulunci a Najeriya reshen wannan jiha, na ga wajibin wato amsa waɗansu tambayoyi ko kuma wasu zarge-zarge da shi mai girma gwamna ya yi ma malamai gaba ɗaya na jihar Zamfara. In ba a manta ba jama'a, a ranar Alhamis da ta wuce, wato a ranar 12 ga watan 10 2003, wakilan wannan majalisa ko kuma wakilan majalisar malamai mai zaman kanta a wannan jiha ta Zamfara ta ziyarci shi mai girma gwamna domin ganawa da shi da kuma ba da waɗansu shawarwari, kamar yadda al'adar wannan majalisa take da shi a duk lokacin da Allah ya ƙaddari wani ya samu mulki a wannan jiha, to wannan majalisa ta malamai mai zaman kanta takan ziyarce shi domin yi mai fata alkhairi da ganawa da shi da kuma gabatar da buƙatu na musamman, wato waɗanda za su taimaka masa wajen gudanar da ayyukansa na gwamnati bisa ga tsari irin na shari'a. A cikin wannan ganawa da aka yi, an gabatar da buƙatocin da suka shahi maganan hukumomin shari'a. A wannan ziyarar, malamai sun gabatar mai girma rubutattar shawarwari waɗanda aka karanta kuma a gaban shi, sannan kuma aka miƙa masa waɗannan shawarwarin a rubuce waɗanda suka shahi musamman matsalolin wato da suka shahi hukumomin shari'a da kuma sauran abubuwa masu yawa waɗanda suka haɗa da matsalar tsaro a wannan jiha, da matsalar ilimi, da matsalar wato lafiya, da kuma sauran dai matsaloli masu ɗimbin yawa. Malamai sun yi wa gwamnati fata alkhairi, sun kuma yi alƙawalin ci gaba da yin addu'o'i, kyawawan addu'o'i, da kuma ba da dukkanin goyon baya don cin nasarar wannan tahiya ta gwamnatin gwamna. A lokacin da shi mai girma gwamna ya tashi mayar da jawabi, ya gode wa malamai kan wannan ziyara, kuma ya buƙaci da su haɗa hannu da shi domin yin aiki tare don ci gaban wannan jiha ta Zamfara. Sai dai mai girma gwamna bai yi magana kai tsaye ba ga abin da ya shahi abubuwan da ita wannan majalisa ta ba da shawarwari a cikin wannan takardar da aka gabatar masa ba. Amma dai a ƙarshe ya ce za a duba. A madadin hakan, sai mai girma gwamna ya yi waɗansu bayanai da wasu maganganu da yawa, inda a cikinsu ya zargi malamai da wasu zarge-zarge masu girma da kuma nauyi. Aka kuma saka wannan jawabi nasa a kafofin wato yaɗa labaru na wannan ƙasa na social media da kuma gidajen rediyo da dai wurare daban-daban inda wannan saƙo yake kai. Malamai wato sun yi wannan ziyarar da ƙudurin neman wato sulhuntawa da neman gyara da neman cin nasarar aikin gwamnati. Don haka wannan mimbarin namu na mimbarin sunna, muka ga ya kamata mu cimma matsayin cewa ya kamata a ba da waɗansu amsoshi waɗanda ka yi wa wato ga shi mai girma gwamna akan wannan, da manufar jawo hankalinsa da gyara da kuma ƙoƙarin lurar da shi watakila abubuwan da bai sani ba ya yi magana a kansu. Daga cikin abubuwan da shi mai girma gwamna ya yi magana akwai zargin yin shiru da rashin ɗaukar matakai game da jefa Alƙur'ani mai girma a cikin magewayi da aka samu a shekarun baya a wannan jiha. Wannan al'amarin ya faru ne tun lokacin da mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar yake kan mulki, wato kimanin shekaru 6 kenan kafin shi mai girma Dauda ya zo a kan wannan mulki. Ga dukkan alamu, wannan mimbari yana dubawa cewa mai girma gwamna bai san yadda abubuwan nan suka faru ba a wannan jiha. Amma a wannan zargin yana nuna mai girma gwamna kamar ya yi dukkanin malaman jihar Zamfara kishi na wannan Alƙur'ani. Abu na farko dai game da wannan matsala shine Tun lokacin da abin nan ya faru har zuwa lokacin da aka kawo ƙarshen wannan shari'a, babu wani masallaci a cikin jihar Zamfara wanda ba a yi huɗuba wadda ta shahi yin wannan mummunan aiki ba, wanda kuma aka nuna yin addu'o'i na Allah waddai ga waɗanda suka yi irin wannan aikin. Haka kuma a cikin tafsiran malaman wannan jihar Zamfara wanda aka gabata musamman a cikin watan Ramadan, malamai sun sha bayanai iri daban-daban, wato waɗanda suka shahi kira zuwa ga gwamnati da akan ɗaukan matakai da kuma hukunta duk waɗanda suka yi wannan aikin. Abu na biyu shine malamai ne suka tilasta wa gwamnati ita kanta a wancan lokaci don sai ta ɗauki matakin da ya dace akan wannan matsalar. Majalisar ba da shawara UCC ta malamai, wadda ita kanta gwamnati ke haɗawa, ta haɗa kwamiti na musamman tare da ma'aikatar lamuran addini da kuma majalisar nan mai zaman kanta wadda ta ziyarci shi mai girma gwamna, wanda ya sa aka haɗa da jami'an tsaro, sannan suka kamo dukkanin waɗanda ake tuhuma, aka kuma gurfanar da su a kotu. Tun da aka fara shiga kotun nan har zuwa lokacin da aka yanke hukunce-hukunce akan waɗannan hukunce-hukunce, malamai ne ke jagorantar zuwa wurin wannan shari'a. Malam Ahmad Umar Kano ma shi yake jagorantar sauran malamai a wannan kotun har lokacin da aka yanke. Don haka cewa malamai ba su yi komai ba a wannan ya gwada cewa mai girma gwamna bai san an yi wannan abin ba, domin a wannan lokacin baya zaune a jihar Zamfara. Yanzu ya ake ciki game da wannan matsala? Wato wannan shi a abin da malamai suke tabi koyaushe. Kotu ta yi hukunci, ta saki mutum ɗaya saboda ta ce ba a same shi da laihi ba. Ta yi wa mutum kamar uku hukunci, kuma daga cikin hukunce-hukuncen akwai hukuncin kisa. Amma dai har yanzu waɗannan mutane a saninmu suna gidan yari, domin an ce sun ɗaga shari'a zuwa gaba, kuma ba a yanke, ba a ci gaba da wannan shari'a ba. To amma me yasa ko me ya hana a saurari wannan ƙarar wanda ba a ci gaba ba, ƙarar nan ta ɗauka ƙara, me yasa har yanzu ba a yi ba? Abin da mutane ke gaya mana shine saboda idan an saurare ta, to lallai za a saki waɗannan mutane, za su yi firi, don har yanzu jihar Zamfara ba ta da dokar kashe wanda ya wulaƙanta Alƙur'ani, kuma gashi an san in an sake su malamai za su yi magana. Dokar da ke ga jihar Zamfara ita ce a ɗaure wanda ya yi wannan aiki wato shekara 3 kawai. Majalisar malamai ta yi iyakar ƙoƙarinta a kan wato a samu wannan doka wadda za ta kashe wanda duk ya yi ma Alƙur'ani wulaƙanci ko ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wulaƙanci, wato kamar yadda jihar Kano suka yi. To amma dai ba a samu aiwatar da wannan ba. Saboda haka za mu yi farin ciki idan Allah ya ƙaddari mai girma gwamna da sonsa da Alƙur'ani ya sa ya zartar da wannan hukunci, tunda Allah ya kawo shi a wannan kujera. Iyakar abin da ya rage ga malamai su ne wato su ci gaba da yin addu'a da kuma matsa lamba ga waɗanda ake gani suna da hukunci. Don haka har yanzu wannan majalisa tana buƙatar mai girma gwamna ya tanadi dokoki na musamman waɗanda zai tura a majalisar dokoki domin a tsara dokokin da za su hukunta wanda duk ya yi ma Alƙur'ani ko annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wulaƙanci, wanda za a kashe shi a jihar Zamfara. Za mu yi murna da wannan, kuma muna goyon baya a 100% akan yin wannan. Abu na biyu shine zargin an bi hanyar Sokoto ana keta Alƙur'ani, ana jefarwa a gefen hanya domin a fusata Allah don a ci zaɓe, amma malamai sun yi shiru ba su ce komai ba. To mu muna son mai girma gwamna ya sani cewar ita wannan magana babu wani malami a wannan jiha ta Zamfara, musamman ma waɗanda suka ziyarce shi a ranar da ya taɓa jin wannan labari ko ya gani na cewa gashi an yi wannan abu. Wannan labari ya fi kama da labarin sha'anin 'yan siyasa ko kuma ƙanzon kurege a wurinmu, domin babu wani tabbaci da ya tabbatar da wannan wanda malamai suka sani, kuma da Allah ya sa an sani da kau an yi magana akan wannan. Yana da kyau mai girma gwamna ya sani cewa duk yadda yake nufin malamai sun lalace, ba za a taɓa Alƙur'ani ba su yi shiru su ƙyale ba tare da sun yi magana ba akan wannan. Lalacewa ta wuce wuri idan har ya zama malami za a yi ma Alƙur'ani irin wannan wulaƙanci, amma kuma ya kasa yin magana. Da wannan abu wato faruwar shi ta bayyana ga da wannan abin faruwarsa ta bayyana ga malamai, da lalle kuwa an ji malamai sun yi magana kamar yadda duk wanda a Zamfara ya ji muryan malamai a lokacin da aka jefa wannan Alƙur'ani da kuma shari'ar da ake gabatarwa, kuma kowane wanda an mazaunin jihar Zamfara shaida ne akan wato irin rawar da malamai suka taka musamman a wannan lokaci. Saboda haka maganar jefa Alƙur'ani ko yaga Alƙur'ani ana yayyaga shi a zubar bisa hanya, wannan labari ne wanda su malaman jihar Zamfara ba su da shi balle su yi magana a kai. Abu na uku wanda mai girma gwamna ya zargi malamai da su cewar wasu 'yan iska sun yi zina a tashar motar Gusau a bayyane da rana, amma kuma malamai ba su ce komai ba kuma ba su yi komai ba. Da farko dai, da yake wannan abu lallai tabbas ya faru, amma ya faru kamin zuwan mai girma gwamna a bisa wannan mulki. Yana da kyau ya san cewar wannan magana tana bullowa a lokacin da ta faru, 'yan Hizba ne suka tafi suka kamo waɗanda ake zargi, suka kuma yi tsaye sai da aka kai su kotu, sannan kuma aka yi musu hukunci. Nan take majalisar malamai UCC ta kafa kwamitin da zai bibiyi wannan wato shari'a a can kotun. Limammai kuma sun yi huɗubobi daban-daban wanda da za a bi wato hudubobin musamman Malam Ahmad Umar Kano Mashi da ake yaɗawa kai tsaye a kowane sati, da an ji irin rawar da ya taka tare da sauran malaman wannan jiha. Amma daga ƙarshe a kotu, kotu ta bayyana cewar wannan abu bai faru ba zinar, don babu shaidun da sun ka tabbatar mata da yin haka. Babu shaidu wanda a ingantacce wanda ya tabbatar da faruwar wannan abu. Don haka alƙali ya yi wa namijin da macen horo na ɗauri, amma ba na zina ba. Saboda haka an yi masu abin da ake kira ta'aziri bisa ga tsarin shari'ar musulunci. Tun da kafin gwamna ya ci zaɓe ba zama yake yi a wannan jihar Zamfara ba, to ai ya kamata kamin ya sa baki a cikin irin waɗannan abubuwa ya tambayi waɗanda an mazauna a cikin Zamfara domin su walwale masa abubuwan da yake so ya yi magana a kansu. Abu na huɗu, mai girma gwamna ya zargi malamai cewar an bayar da wato kwangilolin wato a cikin gidan gwamnati na maƙudan kuɗaɗe, kuma aka kashe kuɗaɗen ba tare da an yi waɗannan ayyukan ba, amma kuma malamai sun yi shiru ba su ce ƙala ba. Yana da kyau mai girma gwamna ya lura cewa ko malaman da ke cikin gidan gwamnati ba su da matsayin da ake tattauna sha'anin kwangila da su, balle waɗanda ba su cikin wato aikin gwamnati. Don haka malamai ba su san da wannan abin da yake faɗi ba na badakala akan abin da ya shahi sha'anin kwangila sai yanzu da suka ji shi ga bakinsa. Idan gwamna zai yi adalci ga malamai, sai shi ma ɗin ya zan mun san cewa bai san waɗannan abubuwa ba lokacin da yake kamfen, da watakila ya faɗe su a bisa mimbarin kamfen. Sai yanzu ne da ya kafa kwamiti aka bincika masa, sannan aka kawo masa labarin abubuwan da ya faru, sannan yake magana. Ba ma shakku ko ƙaryata cewa an yi wannan badakala ko abin da ya kama da ita a cikin sha'anin kwangila, amma dai muna nuna cewa ba da malamai, ba da masaniyan malamai aka yi wannan abin ba. Don haka bai kamata a zargi malamai da abin da ya shahi sha'anin wato badakala ba a cikin sha'anin kwangila. Da yake yanzu an gano hakan ta faru, wato huɗubar malamai ce za ta yi magana a kansu, kuma bai yiwa malamai su yi magana a kan abin da ba su sani ba. Yanzu ya kamata shi mai girma gwamna, tunda shi yake da dama kuma shi Allah ya ɗora ma wannan nauyi, ya tsara yadda za a yi ya kafa hukumomin da za su binciki wannan abin kuma a hukunta waɗanda suka yi wannan ɓanna, sannan a dawo da dukiyar al'umma bisa bayan ƙasa. Malamai ba sa wato ƙorafi akan wannan, kuma ba sa hushi akan an bi haƙƙin al'umma. Don haka malamai na goyon baya akan a ɗebo haƙƙin wato al'umma ga duk wanda ake ganin cewa ya yi rubda ciki a gare su. Abu na biyar, gwamna ya zargi malamai cewar ya samu labarin cewar idan ya ba su zakka cinyewa suke yi, ba sa wato rabawa mabiyansu. Wannan ma zargi ne wanda bai kamata a yi shi ba. Sanin mu shine zakkar da mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, yake yi, wato yana ba da ita ne ga masallatai, kuma yake ba da ita da ba da ƙudurin cewa a sanin mu, kamar yadda muke ji ga waɗanda an malamai na Gusau a cikin garin Gusau waɗanda ake rabawa, domin ko a masallatan da ake raba ma wannan zakka ta mai girma gwamna ba kowane masallaci ake kaiwa ba. To mun ji ga waɗanda wannan zakka take kai gare su cewa aikawa ake yi a ce ga na liman, ga na na'ibi, ga kuma kason ladan. Wannan idan liman ya ɗauki nashi, wato na'ibi ya ɗauki nashi, masu hidiman masallaci an ba su nasu. Haka zakkar take zuwa a wurin wato waɗanda ake ba ɗin a kasabce. Gaskiya ne, ƙila wasu mabiya sukan ji haushin idan ba a ba su komai ba a ciki, tunda wato rabon ya je ga liman da na'ibi amma bai je gare su ba. Yana yiwa su yi surutai ko su ce ba a yi daidai ba, amma menene laifin liman ko na'ibi ko ladan idan sun ɗauki abin da aka ce nasu ne a rubuce tun lokacin da aka kawo, kuma ba su ba wani abu ko wani ba su ba kowa wani abu ba daga ciki? Gwamna ba shi ne ya fi kowa sanin yadda ake wato shi gwamna shi ne ya fi kowa sanin irin yadda yake raba zakka ta ya aiko da ita. Don haka idan ba shi ne yake yin haka ba, kila waɗanda ya aiko su ke yin wannan tsari. Ya kamata ya kasance akwai tantancewa. Idan gwamna na so ya ce dukkanin masallatai ma in an ya aika da zakka duk wani masallaci kowa ya samu, to yana kuma iya yin wannan a cikin irin tsarin, amma dai ga tsarin da waɗanda ke samun wannan suka wato gaya mana. Muna ba gwamna shawara, babu wani malamin da ke zaman jiran zakka fa na ya rayu da ita. Don haka muna ba da shawara tun daga yanzu, idan har Allah mai girma da haka ya ƙaddari mai girma gwamna zai fitar da zakkar shi, to ya kai ta hukumar zakka a ba su rarraba ta ga talakawa yadda tsari ya tsara bisa ga tsarin musulunci, maimakon ba da ita ga masallatai kuma abin ya koma abin zargi. Kuma ya kamata mai girma gwamna ya san cewa malaman da yake gaya ma wannan magana da wannan zargi malamai ne na jihar Zamfara, shi kuma zakka ta yi zakka ce wadda yake ba da ita a cikin garin Gusau a saninmu. Don haka kenan in zargin nan ne na maganar zakka, to zargi ne wanda ya faɗa akan malaman garin Gusau da ake ba wannan zakka, shi ma waɗanda ake ba wannan zakka, to kuma ya kamata a ce bincike an ka yi akan abin yadda yake gudana kamin a yi musu wannan zargi wanda za a yaɗa duniya ta yi musu Allah waddai. Abu na shidda, gwamna ya zargin cewar an ƙirƙiri masallatan ƙarya domin a ci kuɗin allowances a hukumar wa'azi da kafa masallatan juma'a. To sai mu ce alhamdulillah da yake gwamna ya dai saka kwamitin bincike wato na yawan masallatan juma'a a cikin wannan jiha, wanda a nan ne zai gano gaskiyar wannan magana ko kuma ingantaccen magana game da wannan. A nan sai mu ce muna son gwamna ya sani cewar babu wani liman ko na'ibi ko ladan ko hadimi da yake zai iya dakata, wato ya dakatar da Daga irin wannan aiki, domin gwamnati ita ke da wannan, kuma za a ga cewa irin wannan aiki magana ce ta ma'aikata, wanda liman a masallaci bai iya ƙaga masallaci ya ce a to a biya shi don wannan. In an ce an ƙage masallaci, ba a cewa ƙarya ne, amma dai ba a cewa malami ne zai zo ya ƙage masallaci shi ya samu ladan, ya samu na'ibi na ƙarya, domin shi malami a matsayin malami ya ci gaba da karɓar wannan dukiya. Ko da ma zuwan da gwamna yake yi a masallatai, ya yi bayanin cewa yakan ga a masallatai ko yana ba a cirewa a masallatai. Mai girma gwamna yana kula sosai, kamar yadda ya yi bayani ga malamai cewa masallatai ko yana ba a cire masu, amma ana cin wannan allowance. Wannan ya kamata mu sani cewa shi wannan allowance duka-duka fa limami abin da aka iske ana bashi tsawon shekara shine magana 11,000. Yaya rayuwar liman take dogara akan abin da ya shahi naira 11,000 ga wata, har ya zama wani abin zargin da zai zama wani abin Allah waddai daga babban mutum mai girma irin gwamna? A ce kuma na'ibi wanda yake ba da sallah ga al'umma, ko in an yi mutuwa ya yi wankan gawa, wanda shi ma duka-duka abin da yake amsa 8,000 ne. Wannan ladani da ake ganin cewa bai ɗebe yana saboda ana bashi allowance, allowance naira 4,000 ne. To akan wannan bai kamata a ce wai an ci zarafin liman da na'ibi da ladan ba, har a ɗauka cewa yana shirya wadda za a yi ya ci waɗannan kuɗaɗe a matsayin haramun. Yana da kyau a yi ma malamai adalcin bincike da kuma neman gaskiyar lamarin ga duk abin da aka bayar, tunda muna da yaƙini cewa jita-jita ne waɗannan maganganu, babu yaƙinin abin da za a yi sai abin da bincike ya ba da. Abu na bakwai, gwamna ya zargi, wato ya yi zargi malamai da cewa wato gwamnati mai sauka ta yi ɓarna da kuɗi, amma ta ƙi biyan wato kuɗaɗen jarrabawa, wato na WAEC da NECO, amma fa malamai kuma sun yi shiru ba su ce ƙala ba. Yana da kyau gwamna ya sani cewar babu malamin da ya ji daɗin rashin biyan kuɗin jarrabawar yara a wannan ƙasa. Malamai sun yi iyakar ƙoƙarinsu domin ganin an gyara wato wannan al'amari. Majalisar malamai, wato haɗi da kwamiti na musamman, ta haɗa kwamiti na musamman wanda yake ci ya tattauna da tsohon gwamna, kuma an ka tattauna da kwamishinoni waɗanda suka shahi sha'anin ilimi a wannan jiha domin a samo kan wannan matsala. Har ma wato kwamitin da ke kula da sha'anin ilimi a majalisar dokoki, wannan majalisa mai zaman kanta, sun ziyarce su ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, domin samo hanyar da za a walwale wato waɗannan. Haka kuma kamar yadda ni ce, kwamishinan ilimi, duk an zazzauna da su, duk dai wani mai ruwa da tsaki a wannan jiha an zauna da shi don a tattauna yadda za a yi a gano ko kuma a samo hanyar da wato za a walwale wannan matsala. Wasu ƙungiyoyin addini da yawa sun yi rubuce, sun rubuta kuma sun yi ta rubuce-rubuce da ganawa da masu ruwa da tsaki akan dai wannan matsala. Limamai sun yi huɗubobi, sun yi kira zuwa ga wa'azoji, sun yi kira ga gwamnati a duba wannan matsala. Sannan kuma a wuraren ta'alim nasu da wurin karantarwa duk malamai sun yi ta kira akan wannan, amma ba a samu gyarawa ba. To ba a cewa laihin malamai ne, domin malamai ba umarni suke baiwa ba, faɗakarwa suke yi. In Allah ya ƙaddari an ci nasara, walillahi alhamdu. Haka ma maganar rasa albashi da fansho da gratuity, asali ma dukkan malaman da ke cikin aikin gwamnati a wancan lokacin suna cikin waɗanda suka rasa albashinsu na watanni da dama a cikin wannan yanayi, kuma ba su cikin waɗanda yanzu mai girma gwamna yake da niyyar ya biya haƙoƙinsu, domin da yawansu wato sun riga sun dangana. Idan malamai sun yi magana ba a ɗauka ba ko kuma ba a gyara ba, me ake so to malamai su yi? Su jagoranci Ko su jagoranci tawaye, ko kuma su koma suna su hau mimbari su yi zage-zage ta yadda za a duniya za ta ji, haka ake nufi a yi. To muna ganin wannan bai dace da mazhabi ko kuma manhaji na mutanen da ke neman gyara ba, musamman ma da yake an ba da dama ga su majalisar malamai ta UCC su gana da gwamna. To kuma ba ko menene aka yi a za a taho a faɗa ma duniya cewa mun je mun yi ma gwamna a kaza ba, wanda kuma yanzu kamar mai girma gwamna shi yake so a yi, wato a tahiyar gwamnati ne cewa duk sanda an ka yi wani asiri da shi to a zo a faɗi, domin in ba a faɗi ba kenan malamai sun yi laifi. Abu na takwas, gwamna ya yi zargin malamai da yin shiru lokacin da aka yi ɓarnar kuɗi mai yawa a hukumar alhazai, ga ta kuma hukuma ce ta addinin musulunci. Mai girma gwamna, ya kamata ka sani cewa malamai ba su da labarin wannan ɓarna da ake yi a ma'aikatar alhazai wanda kake magana kake faɗi a halin yanzu. Malamai ba su da wannan masana. Kuma ko kai mai girma gwamna baka san da ita wannan ɓanna ba sai da ka kafa kwamiti aka yi maka bincike, sannan aka zo maka da labarin abin da ke gudana, saboda kana da dama da ‘yancin yin wannan. Malamai ba su da wannan dama ta su binciki ainihin wato hukumomi akan yadda suke aiki. Suna yin wa'azoji ne da faɗakarwa, sai abu ya bayyana sannan su yi nasiha a gyara. Da ka tsaya da zargin cewa waɗannan ma'aikata masu gudanar da wannan aiki su ne suka yi laihin, kuma abin da aka ɓata na dukiyar al'umma, dukiyar talakawa na zuwa haji, ya kamata mai girma gwamna ya ɗauki matakin ganin cewa duk wanda yake da hannu a ciki ya gurfanar da shi a gaban kotu don a ƙwato haƙƙin al'umma waɗanda a talakawa a maida musu. A nan ya kamata a fahimci cewar duk da yake hukumar alhazai ɗaya ce daga cikin hukumomin shari'ar musulunci, amma dai sai hukuma ce da 'yan siyasa ba su taɓa barinta a hannun malamai ba har abada. Su ne suke riƙe ta da kansu, don haka duk ɓarnar da aka yi a wannan hukuma ta alhazai to ba a cewa akwai hannun wani malami a ciki, domin ba wani malamin da ya riƙe ta matsayin jagoranci balle nauyin abin da ya shahi a wannan hukuma ya zo a kansa. Sai zargin siyasa. Mai girma gwamna ya yi ta maimaita cewar malamai su ajiye siyasa su zo su mara mashi baya, to kuma ai iyakar abin da malamai suka tafi a wurin wanda suka ziyarce shi a kai ne shine don su mara masa baya ɗin, su kuma ba da shawarwari a samu a haɗa kai domin a gudanar da tahiyar da mulki cikin nasara. Da malaman wato 'yan siyasa ne suka zama, da kuma siyasa suka nuhi ba maslaha ba, to ai da ba su matsawa sai sun tafi gaban gwamna sun gabatar mashi da waɗannan shawarwari. Muna roƙon shi dai mai girma gwamna da dai ya duba dukkanin shawarwarin da suka je masa da shi, domin mun tabbata duba waɗannan shawarwarin za su taimaki wannan jiha ta ɓangaren addini da kuma abin da ya shahi wato zaman rayuwar al'umma wannan jiha. Mu ba mu fahimci abin da mai gwamna yake nufi ba da cewar malamai su ajiye siyasa. Yanzu akwai malamai da suke ma'aikatan gwamnati ne, amma waccan gwamnati ta ba su muƙaman siyasa. Yanzu sun dawo fagen aikinsu kamar yadda aka saba, amma mai girma gwamna bai ba da damar mayar da su wato a bakin aikinsu ba, suna nan suna ta haƙuri har yanzu. Ba su ko kuma ba su iya ɗaukar wani matakin shelanta ma duniya ba har yanzu. A nan to wa za a ce kenan ya yi siyasa wato akan abin da ya shahi wannan al'amari? Abu na 10, wato a taƙaice gwamna ya zargi malamai da rashin amana, da rashin gaskiya, da rashin faɗin gaskiya. To idan malamai su ne suka koma haka a faɗin jiha gaba ɗaya, to 'yan siyasa su ne masu gaskiya kenan da amana da faɗin gaskiyar. To idan har Hakan ta kasance, menene alƙiblar duk al'umma da al'umma su malamansu suka zama haka? Babu shakka a duk al'ummar da suka wulaƙanta malamansu, wato ya zama malaman addini sun zama wulaƙantattu, sun ka zama kuma abin tozartawa, kuma muna ganin wannan al'umma ta gama tashi aiki. Don haka ya kamata a ce girma da Allah mai girma da ɗaukaka ya ba malamai ya kasance abu ne wanda za a riƙe domin kyautatawa da inganta addinin al'umma baki ɗaya. Me yasa gwamna bai taɓa gaya wa 'yan siyasa da 'yan bokon da ke cikin gwamnati tare da shi ba maganganu irin waɗannan? Ko ko dai ana nuhin babu wanda an maɓannaci sai malami, ko kuma duk wanda zai yi ɓanna a jihar Zamfara malami ne ya ce ya yi wannan? Ya kamata a duba irin wannan. Babu shakka irin wannan zargi ne da muke ganin cewa zargi ne maras tushe, mara makama, wanda ya kamata a nemi yahiyar malamai akan wannan. Daga ƙarshe, mu dai a wannan mimbari na sunna muna kira ne zuwa ga gwamna da ya duba shawarwarin da waɗannan malamai suka zo masa da shi, wanda yake rubuce kuma ya riga ya yi alƙawalin cewa zai duba. Muna roƙon ya ci gaba da duba su domin ya yi aiki da su ta yadda zai amfanar da wannan al'umma da waɗannan shawarwari da hikimomi da kuma wato dabarun malamai da iliminsu wanda suka zauna suka tsara suka bayar. Muna roƙon mai girma gwamna da ya ji tsoron Allah akan duk kowane al'amarin. Wato lalle ne mu maimaita cewa mai girma gwamna ya ji tsoron Allah, domin wannan shine aikin waɗanda an malamai, su gaya ma magabatan da a tare da su cewa su ji tsoron Allah. Domin an gaya ma Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, cewa ya ji tsoron Allah a lokacin da waɗansu 'yan shammiya ka ganin cewa kamar cin zarafi ne in an gaya ma shugaba ya ji tsoron Allah. A wato Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa: "La khaira fikum in lam taqulu zalika, wa la khaira fina in lam naqbal zalika." Babu alkhairi ga ku al'umma in habba ku ce mu ji tsoron Allah ba, mu shugabanni, kuma babu alkhairi gare mu, mu shugabanni, idan an ce mu ji tsoron Allah amma muka ji zahi, muka ki karɓar irin wannan nasiha. Don haka muna ganin cewa irin wannan zargi cin mutunci ne ga malamai, kuma cin mutunci ne da zargi wanda yake mara tushe, kuma wanda yake akwai haƙƙi na malamai a kai. Jihar Zamfara ta zama makaranta ga dukkanin ƙasa ta koyar da yadda harkar shari'ar musulunci take, kuma muna so, muna kuma roƙon Allah wannan jiha ta ci gaba da zama jagora akan abin da ya shahi wato jagorancin ɗabbaka shari'a. Rusa hukumomin shari'a aibi ne mai girma ga wannan tsari na shari'ar musulunci. Idan har an samu tangarɗa ne a cikin yadda ake wato aiwatar da su, ko kuma ana ganin cewa yanzu nauyi ya yi ma gwamnati yawa, malamai sun ba da shawarwari da dama a cikin wannan takarda da suka wato bayar. Don haka abin da ya kamata ga gwamna shine ya ɗauki matakan bunƙasa harkokin sha'anin hukumomin shari'a da gyare-gyare da kuma ganin duk inda wata tangarɗa take, to sai a yi ƙoƙari a ga an gyara, domin abu ne wanda shi mai girma gwamna, kamar yadda malamai suka gabatar a cikin wannan takarda, cewa Allah zai tambaye shi akan jinainan al'umma, zai tambaye shi akan addininsu, zai tambaye shi akan dukiyarsu, zai tambaye su akan rayuka, zai duk waɗannan abubuwa guda biyar da ake cewa laruriyatul hams, wato mai girma gwamna duk shine Allah ya ɗora ma wannan nauyi da zai tambaya. To waɗannan hukumomi da ake magana suna taimakawa ne wajen mai girma gwamna ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na waɗannan wato nauyi da Allah ya ɗora masa. Don haka inganta waɗannan hukumomi to yana samar da yarda Allah da walwala da zaman lahiya da kuma samun ƙaruwar arziki. Wato kamar yadda muka ga lokacin da ana ɗabbaka wannan shari'a A lokacin farkon ɗabbaƙa ta, Allah ya kawo ni'imomi da dama a wannan jihar Zamfara da kuma zaman lahiya. In ba a mance ba, an samu shekara 2 a daidai wannan lokaci ana cewa Zamfara ita ce take ta ɗai wajen samun zaman lahiya a duk faɗin Najeriya. Don haka rusa waɗannan hukumomi na addini a idonmu muna ganin rage martaba addinin Allah ne da kuma jan shari'a zuwa baya, wanda kuma ba a fatar haka ya kasance. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ikon sauraren irin wannan kira da kuma ƙoƙarin gyara da kuma ƙoƙarin wato ganin cewa mai haƙƙi ba a ci haƙƙinsa ba, ba tare da haƙƙin ba. Don haka muna ƙara kira ga dukkanin al'umma da a ji tsoron Allah gaba ɗai, malamai su ci gaba da aikin da suka saba na faɗakarwa. Muna sane da cewa bayyana wato kira ko kuma nasiha ga shugaba a bisa mimbarori da sauran irin saƙo ta irin wannan larura ke kawo a yi irin haka. Wannan abin da aka yaɗa na rashin wato ingancin malamai ya zama dole ne malamai su yi bayani a kafafen yaɗa labaru irin waɗanda aka yaɗa a irin wancan na ɓarnar da aka ganin sun yi. In ba haka ba, wato ana nuhin cewa abin da suke karanta wanda yake na addini ya samu tangarɗa da kuma cikas ga zukatan waɗanda ke saurari. A nan shine ƙarshen wannan wato abin da muka ɗiba a cikin wannan jawabi, duk da dai akwai wasu jawabai da dama da ya ambata waɗanda ba a ambace su ba, amma wannan suna cikin muhimman abubuwan da aka ambata a wannan haɗuwa wanda kuma an yaɗa dukkanin duniya sun ji. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.